Luwai, Allah ka ba mu masu ƙaunar mu, masu ƙaunar mu, masu kishin mu, wanda ba mu da wanda bai san mu dan ba wani abin da zai Luwai. Waka duniya ce, in ka iya ka ji daɗin muka iya ba ka zama shuda wallahi.
Wai kai, Me yasa ka mai da gidan nan namu kamar gidan arna, sai ka shigo mana da ihu da fito da wata waƙar banza ta babu gaira ba dalili ba sallama?
Eh?
Gidan arna ne nan?
Dadi, waƙar Ado Gwanja ne fa, limamin mata.
Ina rana da wani Ado Gwanja?
A'a to. Wannan kuwa ƙasa duniya ce kama ina so. Ina gayyata ka ɗan gajin waƙar Gwanja. Gayuwar ma yayi. Ya warware ma a gari muka ta warware iskanci.
Ba na buƙata. Abin da nake so da kai yanzu ɗaya ne kawai, ka tashi ka bani guri.
Sorry dad. So daji kai haƙuri
Za ka tashi ko ba za ka tashi ba?
Na'am.
Tashi.
Kai, ni wallahi ni ba na son wannan Daji ka fiye faɗa ni ka ne mun faɗa.
Ba za ka tashi ba?
Ba na so a'a.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Laifina ne. Allah na tuba Allah. Allah ka yafe mu. Allah ka yafe mu.
Malam, ina son maka tambaya.
To ina sauraron ki Hajiya.
Me kai wa Allah kake cewa laifinka ne?
Hajiya, wannan doguwar magana ce kawai, ki haƙuri ki kawai. Babu komai. Babu komai.
Up, take two, action.
Yanzu saboda Allah daɗi kamar ni a gari a ce in fita in nemo kuma in kawo muku ta abun ba daɗi. Kai da dai daɗi kai ya wajabta a kanka a cika fita ka nemo mana mun zo mun ci mun bugu. Ai mu tsakanin mu da gidan an girka mun girka mu zuba maka ka ci wallahi.
Wato kai ba ɗan da za ka taimaka wa iyayenka ba ne ko?
Dadi.
Ko?
Dadi.
Ina tambayar.
To daɗi yanzu saboda Allah ni kamar ni idan zan je in nemo. Wa zai bani? Dadi daga yanzu da daga wannan nema kana dan wannan sha'ani da shi ne sai ka fita ka dan nemo ka dan kawo. To kaga me nake ba komai sai ƙunshi sai kitso. Kuma kaga mata mata na kwana biyu ba zuwa suke ba daɗi. To zan fita ni dai. Ai mun addu'a yadda ya kamata. Saboda daji ka san menene in ka fita ɗin nan kai ka gode wa Allah ka sami ya mai farin jini duk inda aka ji ka ji ana daɗi daɗi wallahi.
Amma ba ni na cuci kaina. Ni na cuci kaina.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah ya gafarta wa awarwasa, Allah ya gafarta masa, Allah ka sanya masa, Allah ka yafe dukkan zunubansa. Ubangiji Allah ka albarkaci ƴaƴansa, Allah ka shirya masa su, Allah ka shirya ta mana su. Ubangiji Allah ka masa rama, Allah ya sa da fiyayyen halitta manzo sallallahu alaihi wasallama. Ina mai miƙa ta'aziyya ta ga ƴan uwa da abokan arziki da dukkan ƴan ƙungiyar Kano na ƙasa baki ɗaya da kuma na jihar Kano gaba ɗaya. Ubangiji Allah ka share makokinsa, Allah kuma ka yafe mai dukkan zunubansa. Ubangiji in kuma ta zo Allah ka sa mu cika da imani, mu ma mu tayi cikin imani. Wassalamu alaikum. Ni ne mai yi muku ta'aziyya Baba Labaran mai garin daɗin kowa. Allah ya gafarta masa.
Man ka hutu Rarara, ya man ka hutu Rarara, ya man ka hutu Rarara. Farko da rabana zan fara, ya man ka hutu Rarara. Mai uban rayuwa, ya man ka hutu Rarara. Uban marayu ne, ya man ka hutu Rarara. Mai uban ma kai fa kai ne, ya man ka hutu Rarara. Kai ni shugaba na tatin ne, ya man ka hutu Rarara. Kai shi ne shugaba na tatin ɗin, ya man ka hutu Rarara. Man ka hutu Rarara, ya man ka hutu Rarara. Ya man ka hutu Rarara, ya man ka hutu Rarara. Ya man ka hutu Rarara, ya man ka hutu Rarara. Kai carbi maganin alheri, ya man ka hutu Rarara. Kai carbi maganin alheri, ya man ka hutu Rarara. Kai kullum kana ta miƙawa, ya man ka hutu Rarara. Mu ko muna ta amshewa, ya man ka hutu Rarara. Kullum hannuwanka kai dai sai haka, ya man ka hutu Rarara. Mu ma namu sai dai ko haka, ya man ka hutu Rarara. Ka hutu Rarara. Kai jinjina ga mahajiyanmu, ya man ka hutu Rarara. Allah ya ƙara lafiya fa, kai ya man ka hutu Rarara. Hajiya albarkacin ki ke sai dai fa mashin. Man ka hutu Rarara, ya man ka hutu Rarara. Kai babanmu ma ba mu manta ba, ya man ka hutu Rarara. Allah ya ƙara lafiya fa, kai ya man ka hutu.
Masoyanmu maza da mata, akwai wani shahararren fim ɗinmu. Akwai barkwanci, akwai nishaɗantarwa, Akwai faɗakarwa. Watan sunan wannan fim ɗin namu Rasa Kunya. Masoyanmu, kar ku bari a baku labari. Wallahi fim ɗin nan ya samu tsare-tsare masu kyau. Kuma sannan in za ku neme shi, za ku neme shi a YouTube channel mai suna kamar haka: DZ Hausa TV. Na gode masoyana.